أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka wadda muke haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka Wisal Hausa TV, bayan sallamar musulunci da ta gabata, yau kuma a cikin wannan darasi da kuma darussa da suke biye da shi, insha Allahu za mu ɗauki ɗaya ne daga cikin littattafan maluman musulunci wadda ya shahara da Ibn Qayyim al-Jawziyya, littafinsa da ya yi, ko in ce saƙonsa da wasiƙarsa da ya rubuta zuwa ga ɗan uwansa, wadda ake kiranta Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani. Za mu ɗauki wannan littafi mu bi shi tiryan tiryan, mu ambaci duk abin da ke cikinsa, mu ji saƙon da ya ƙunsa ya zuwa ga ɗan uwansa Ala'uddin, wadda kuma shine saƙon mai magana da kuma irin wannan kafa zuwa ga 'yan uwa musulmai, ko wani daga cikin saƙon wato irin wannan kafa ga 'yan uwa musulmai. Lallai wannan littafi wadda za mu bi shi insha Allahu littafi ne mai albarka, ko wasiƙa ce ko saƙo ne aka ƙunsa ya zuwa ga ɗan uwa mai albarka. Ya ƙunshi abubuwa da dama kamar yadda za mu zo mu yi bayani a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wajen fahimtar littafin da kuma isar da shi ta fiskar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya kuma yarda da shi, sa'an nan kuma kamar yadda mawallafin littafin ya nufa daga littafin. Lallai shi wannan mawallafi wadda kamar yadda na ambata shine Ibn Qayyim al-Jawziyya, sunansa Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub. Wannan shine sunansa, Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub. Ana masa alkunya da Abu Abdullah, ana masa kuma laƙabi da Shamsuddin. Lallai wannan bawan Allah an haife shi ne a shekara ta 691 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, shekara ta 691. Kuma an haife shi ne a yankin su Damashq, shi yasa ake kiransa ko ake masa laƙabi da Damashqi, kamar yadda ta gefe guda ake masa laƙabi da Shamsuddin. Wannan bawan Allah ya yi tsawon rayuwa da ya kai shekara 60, ya rasu a shekara ta 751. An haife shi 691, ya rasu 751, wato ya samu shekaru 60 a duniya. Wannan bawan Allah an haife shi ne a gidan da ilimi, wato gidan ilimi. Mahaifinsa mutum ne mai ilimi, malami, kuma ya tashi a cikin family da gida da suke da tarbiyya. Shi yasa ya fara karatunsa tun bai wuce shekara 6 ba a rayuwarsa. Ya fara karatu kamar yadda yake faɗa a wajen wani malami wadda Allah bai hukunta ya yi tsawon rai ba, sai dai kuma ya halarci wato majalis majalis da shi wancan malamin yake kukullawa lokaci bayan lokaci, ya kuma amfana da sashin abin da wancan malamin ya karantar da mutane a wancan lokacin. So farkon fara karatunsa bai wuce shekara 6 ko wani abu makamancin haka ba. Daga baya ya yi ta karance-karance a wajen iyayensa da kuma maluma da dama, har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa shi da babban malami da ake masa laƙabi da Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam ibn Taymiyyah al-Harrani, wadda ya lazimci wannan bajamin malamin har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta rasuwar Ibn Taymiyyah. A taƙaice tun daga haɗuwansa da wannan malami bai rabu da shi ba har zuwa rasuwansa. Kuma lallai ya tasirantu da wannan malami tasirantuwa haka mai girma, ta yadda ya samu ilimi mai yawa mai fa'ida ta ɓangaren aƙida, ta ɓangaren wato babin fiƙihu da kuma sauran babubuka na kaman tsarkake rai da ƙoƙarin yin tarbiyya wa rai. Ya fa'idantu da waɗannan babubuka ɗin a wajen wannan bajamin malami wato Ibn Taymiyya rahimahullah. Daga baya saboda yadda ya tumbatsa da ilimi ya kai ya kawo, shi wancan malamin nasa Ibn Taymiyya ana ce masa Sheikhul Islam, Shi ma dai Ibn al-Qayyim har ya kai mataki ko matsayi a ilimi da maluma da dama suke masa laƙabi da cewa shehi ne na musulunci, ba shehin garinsu ko kuma shehin unguwarsa ko wata jama'a ba, saboda irin hidima da ya yi wa addini. Lallai ya wallafa littattafa da daman gaske a tsawon rayuwansa a fagagen ilimi mabambanta. Ya yi rubutu ta ɓangaren tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar littafinsa da ya sanya masa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Ya yi rubutu a fagagen usulul fiqihi da kuma wasu ƙa'idoji da ya kamata mai fatawa ya san su, littafinsa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, saboda masu fatawa wadda suka kai mataki na ijtihadi, malamai suna nuna musu cewa kamar suna sa hannu ne a madadin Allah subhanahu wa ta'ala. To a ciki ya faɗi abubuwan da ya kamata malami ya san su ta ɓangaren karatuttukansa na usulul fiqh da sauransu, har ya kai mataki na mujtahidi, kuma ya nuna wa maluma cewa lallai fa su sani duk fatawoyi da suke yi, su sani suna ba da amsa ne a madadin addini, don haka su tantance, su tsaya, su bi diddigi kafin su yi fatawoyi. Ya kawo kuma waɗanda suka yi fatawa daga cikin sahabbai ko daga cikin waɗanda suka shahara da fatawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kuma waɗanda suka shahara da fatawa a cikin tabi'ai, sawa'un a garin Madina ko a garin Iraki ko a garin biranen musulunci da ake da su tun waɗancan zamanunuka na magabata, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, zamanin atba'u tabi'ina, har ya biyo a immatul mazahib da sauransu. A taƙaice ya kawo tarihinsu da yadda kuma suka ba da gudumawa wajen karantar da wannan al'umma da kuma a janibin fatawa. Ta ɓangaren a siyasar shar'iyya, nan ma yana da rubutu wadda kamar yadda malaminsa Ibn Taymiyya yana da asiyasatu shar'iyya, shi kuma yana da at-turuqul hukumiyya fi siyasa ash-shar'iyya. Sa'an nan ta ɓangaren aqida kuma haddith wala haraj, yana da wallafe-wallafe da dama da yayi don ya fito da kyakkyawar aqida ta musulunci da kuma kyakkyawar aƙida wadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu a kanta, haka kuma tabi'ai suma da kuma atba'u tabi'ina da waɗanda suka biyo su da kyautatawa. Sa'an nan kuma ya mayar da martani ga addinan da suka saba wa addinin musulunci, musamman kuma Yahudu da Nasara, a wani littafinsa da ya kira shi Hidayatul Hayara fi Ajwibatil Yahudi wan Nasara. Ta wannan fiskan ma malaminsa Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam yana da littafi Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih. To banda nan kuma sai ƙungiyoyi mabambanta wadda suka kauce ga tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'u tabi'in, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta wasici cewa bawa ya kasance akan tafarkin sahabbai din ko tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa. To sai aka samu ƙungiyoyi mabambanta a nan ko a can sun saba wa wannan tafarkin, su ma sai ta kawo fiskokin wato yadda suka saba wannan tafarki, ya kuma mayar musu da martani da nassoshi na Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, da kuma wato abin da aka samu magabata na sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina suke kai, da kuma maluma na sunna da suka biyo bayansu a can karnuka masu falala masu daraja. Nan kuma ya rubuta littattafa da yawa, kamar littafinsa Ijtima'u al-Juyush al-Islamiyya fi Ghazwi al-Mu'attila wal Jahmiyya, yana da littafin As-Sawa'iqul Mursala, yana da littattafa da dama ta wannan fiska. Malamin yayi wallafe-wallafe da dama, ya shigo kuma ɓangaren tarbiyya, nan ma ba a bar shi a baya ba, ta yadda ya rubuta littafi dangane da yaro da aka haifa, ladduban musulunci tun daga haihuwa har yaro ya kai wani mataki. Nan kuma kamar yadda suke maluma suke faɗa, ya rubuta shi ne saboda munasabar haihuwa da aka samu a cikin iyalansa, sai ya rubuta wannan a matsayin tsaraba ko gudumawa ko wani abu makamancin wannan wadda aka saba yi ga wadda aka masa haihuwa, sawa'un namiji ne ko kuma mace. Ya sanya masa Tuhfatul Maudud. A taƙaice, ɗaliban ilimi dai sun san cewa Ibnul Qayyim al-Jawziya yana da wallafe-wallafe da dama wadda addinin musulunci ya ɗaukaka da su.
Wato ya yi ƙoƙarin bayyanar da addinin musulunci kuma mutane suka amfana da su. Yana da Hadil Arwah ila Biladil Afrah, yana da Kitabun Ruh. Ta ɓangaren nazami ma yana da wata kasida mai girman da ta kai baitoci 6,000 wadda ake kiranta Nuniyatu Ibn al-Qayyim, da dai wallafe-wallafe da dama. Kamar yadda na ambata, wannan bawan Allah ya yi rubutu ta ɓangaren ladduba dangane da yaron da aka haifa jinjiri tun lokacin haihuwansa da abubuwan da ya kamata a masa kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar, tun daga wato sanya masa dabino, tauna shi da sanya masa a baki, da abin da zai biyo baya na raɗa masa suna da kuma ƙoƙarin tarbiyyansa. To banda wannan janibin, ya kalli wani daga cikin 'yan uwansa wadda ake kiransa Alauddin, shi ma wani lokaci ya rubuta masa saƙo da wasiƙa ta 'yan uwantaka, irin dai wasiƙa da ɗan uwa ke yi wa ɗan uwa. Saboda kuma kasancewar wato manufofin da suke sa mutum ya yi wasiƙa ko ya tura saƙo ga wani sukan bambanta, sai ya zama wannan wasiƙar in ka kalle ta ko wannan saƙon na wannan bawan Allah zuwa ga ɗan uwansa, za ka iya sa shi cikin wato saƙo da ɗan uwa yake yi wa ɗan uwa don ya faɗakar da shi, don ya karantar da shi, don ya tunatar da shi. Sai ya zama za ta shiga cikin arrasa'il ad-da'awiyya wa tadhkiriyya. Wato manufar dai kamar wannan risala wacce za mu yi ta darussa a cikinta, da fatan kuma Allah ya mana jagora, shine janibi ne na da'awa, wato ɓangare ne na ƙara faɗakar da ɗan uwansa. Wannan manufan ya yi ƙoƙarin bayyanarwa a cikin wannan wasiƙar. Wato ba wasiƙa ce da ya rubuta yake tambayin yaya lafiyanku, yaya 'yan uwa, yaya wannan ko wancan, ya kasuwanci da sauransu ba. A'a, wasiƙa ce wadda take da amfani a babin da'awa, kuma ya ambaci abubuwa masu muhimmanci a cikinta wadda a sauran littattafansa, kamar yadda maluma suke ambatawa, a wasu daga ciko sauran littattafansa wasu matsalolin gaba ɗaya ma bai ambace su a waɗancan littattafan ba sai a wannan kaɗai. Wannan kuma malamai suna bayyana haka ne don su nuna ƙima da daraja da matsayin wannan wato risala. Akwai abubuwan da a sauran littattafan nasa ya ambace su a dunkule, da ya zo nan sai ya yi dalla-dalla da su yayin da ko a kansu, yayin da kuma akwai matsaloli da kuma abubuwa na ilimi da da'awa wadda bai yi maganansu a wani littafin ba sai a nan. Kuma duk wanda ya nazarci wannan littafi da za mu bi shi ya kuma kalli sauran littattafansa, zai tabbatar da cewa tabbas wannan rubutun Ibn al-Qayyim ne, saboda irin salon da ya saba yi a can sauran littattafan nasa shine salonsa a nan. Sa'an nan kuma a jikin wasiƙar tasa an samu a rubuce da rubutu na hannu wadda aka rubuta irin waɗancan zamaninnuka na baya, lokacin da ba typewriter, babu firinta, babu abubuwan wato injuna da kuma abubuwan da ake buge-buge da su, buge-bugen littattafa da su. Rubutu dai na hannu an rubuta cewa wato risalan Ibn al-Qayyim ne zuwa ga ɗan uwansa Alauddin. A taƙaice tabbas risalan, kamar yadda maluma suka saba bin hanyoyi don su tabbatar da ingancin danganta wannan littafi ko wannan wasiƙa ko wannan saƙo zuwa ga mawallafinsa, ya tabbata Ibn al-Qayyim shi yayi wannan. Kuma na ce abubuwan da suke nuna muhimmancin wannan risala, akwai wasu matsalolin da a wasu daga cikin littattafansa bai ma tattauna a kansu ba, a nan ya ambace su. Kenan maktabar ɗalibin ilimi, maktabar musulmi, tana labirarin musulmi, wato yana buƙatan wannan littafi mai albarka. Kamar misalai daga cikin abubuwan da Ibn al-Qayyim a wasu wuraren ya ambace su a dunkule, a nan kuma ya yi dalla-dalla a kansu, ko kuma a'a bai ambace su ba a sauran littattafansa, kamar yadda wadda ya yi ta haƙiƙin wannan littafi da ke hannuna, ita wannan risala tana cikin wannan littafi da ke hannuna wadda ta fara daga nan. Littafin ya fara daga wannan wuri. To dai ya ambato misalai na waɗannan abubuwan da nake ambatawa don ya nuna mana muhimmancin wannan risala. Ya ce tare da cewa ta fiskan yawan fefofi ba ta da yawa ita wannan risala da za mu yi karatu a cikinta, to amma kuma gashi dai daga cikin abubuwan da Ibn al-Qayyim a sauran littattafansa bai ambata ba akwai al-mashahidu sitta lis-salati allati taqarru biha al-ainu wa yastarihu biha al-qalb. Haka bawan Allah nan ya faɗa a wannan wuri cewa wannan mas'ala ɗin babu Wani gu da Ibn al-Qayyim ya ambace ta a cikin littattafansa. Menene wannan mas'ala kuma? Ita ce mas'alan abubuwa guda shida waɗanda idan mutum ya halarto da su lokacin da yake yin sallah ko kuma kafin ya fara yin sallah da kuma lokacin da yake yin ta, tabbas daga ƙarshe sallan nan za ta zama masa sanyin ido kuma zai samu nitsuwa a zuciyansa da ita. Wannan kuma sakamakon hadisai guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Bilal mai kiran sallah a masallacinsa, arihna bis salati, ka futar da mu da kiran sallah. Wato ya kira sallah a zo a shiga cikin sallah don mumini ya samu hutu a cikin sallah, ya samu nitsuwa a cikin sallah, saboda yana ganawa da mahaliccinsa, yana ganawa da mahaliccinsa da ya fi son sa akan komi. Saboda mutum in yana zaune da masoyinsa ko yana ganawa da masoyinsa yakan samu nitsuwar zuci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ce ka futar da mu da yin sallah, wato ka kira sallah a zo a shiga cikin sallah don mu samu hutu, mu samu nutsuwa saboda ganawa da muke yi da Ubangijinmu. Sa'an nan kuma hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum at-tiba wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fi salah. An sanya sanyin idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kasance ne a cikin sallah. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga cikin sallah sai ya samu sanyin ido, sai ya samu nutsuwa, kamar yadda ɗaya hadisin ya nuna. To Malam Ibn al-Qayyim a nan ya tabbatar da cewa akwai abubuwa guda shida waɗanda in zuciyarka ya kasance ya halarto da su gabanin ka shiga sallan da lokacin da kake cikin sallan, tabbas ana fatan wannan sallan ka samu ta zama qurratu aini lak, ta zama kana hutu da ita. To dai wanda ya ta hakikin wannan littafin ya ce wannan matsalan Ibn al-Qayyim bai ambace ta a cikin wani daga cikin littattafansa ba, tare da cewa akwai wani littafi da ya fito daga baya-baya waɗanda da ba a san shi ba daga cikin littattafan Ibn al-Qayyim, aka samu makhtutarsa aka yi ta haƙiƙi, wadda ke ɗauke da taken Asrarus Sala. Akwai waɗannan abubuwa guda shidan kamar yadda ya ambace su a nan. A taƙaice dai shi malam a nan ya faɗi abin da ya sani ne. Sa'an nan kuma bayan bayyanan wancan littafin, tabbas mun ga cewa Ibn al-Qayyim kamar yadda ya yi maganin waɗannan abubuwa guda shida wadda za mu zo mu ji su a cikin wannan littafin insha Allah, to kuma ya yi bayanin su a cikin wani littafin, sai dai sanya masa Asrarus Sala, wato sirrace-sirrace da hikimomi da suke cikin sallah. Ibn al-Qayyim ya tattauna kan wata aya a cikin Suratul Kahf, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Wannan mas'alan kusan ita ma yayi tafsili akan ta a wannan littafi. Sa'an nan kuma ya ɗauki ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin a matsayin misali na uku kenan, wadda shi ma ya ambaci magana mai kyau wadda kowane musulmi yana buƙatan ya fahimce shi, saboda Fatiha ɗin nan koyaushe mukan karanta ta a sallar mu ta farilla ko kuma sallar nafila, mu gane saƙon da ke cikin ihdinas siratal mustaqim. Wannan kan kowane musulmi yana buƙatar sa. Misali na huɗu, akwai faɗin Allah subhanahu wata'ala waj'alna lil muttaqina imama. Yayi magana mai kyau wadda a sauran littattafan nasa bai yi irinsa ba. Misali na biyar, waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Shi ma Ibn al-Qayyim a sauran littattafansa bai yi tafsilin maganganu akan wannan aya wadda take magana akan addu'an bayan Allah mai rahama, inda suke cewa والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. A wannan littafin nasa yayi dalla dalla kan wannan aya, ya kawo kuma hikimomi da fa'idoji wadda ɗalibin ilimi yana buƙatan ya san ko ya tsaya a kansu. Na shida kuma, wadda shine na ƙarshe daga cikin misalan da shi wannan bawan Allah ya kawo, shine maganin Ibn al-Qayyim kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ita ma Ibn al-Qayyim yayi maganganu masu kyau kuma ya tsawaita akan wannan aya mai albarka, wadda in Allah ya kawo mu cikin littafin za mu ji abubuwan da duk ya faɗa akan waɗannan mas'aloli. Wato a dunkule littafin Ibn al-Qayyim ya ƙunshi wato ayar nan da take cikin Suratul Fatiha, bayani gamsasshe akan ayar nan da take cikin Suratul Fatiha, wadda ita ce addu'ar da Suratul Fatiha take karewa da ita, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, da kuma yadda kowane ɗan adam yake da buƙatuwa zuwa ga wannan addu'ar Wannan kuma shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta wa musulmi sallan farilla, kuma ya yi umarni cewa a rinka maimaita Fatiha wadda wannan ayar tana cikinta a sallan farilla ma sau wajen 17 cikin yini da dare kullum kullum, saboda matsanancin bukatan da bayi suke da shi zuwa ga wannan aya. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya kasance idan bayinsa suna bukatan wani abu, suna da matsanancin buƙata zuwa gare shi, yakan sake musu shi, yakan ba su shi, ya faɗaɗa shi. Yanzu kamar iska da bayi suke da buƙata su shaƙa don su rayu, haka kuma ruwa da mutane suke buƙata, duk sai Allah ya hore shi ake samunsa da yawa. Wato gwargwadon tsananin bukatan da ake da shi, gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba da abubuwa. Ta ɓangaren addini ba abin da musulmi yake buƙata fiye da la ilaha illallah, sai ta zama kalma ce wadda Allah ya turo dukkan annabawa da ita. Haka kuma ba abin da mutum yake buƙata fiye da ihdinas siratal mustaqim. To dai yayi maganganu masu kyau wadda za mu ji su. Bayan nan Ibn al-Qayyim ya tattauna kan da'awa da kuma sifofin a'immatul huda wad-din da kuma aikinsu da sifofinsu. Duk Allah ya kunshe muhimmai daga cikin aikinsu da sifofinsu cikin aya guda. Waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, yana bayani akan ashabu Musa, Allah ya ce waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Kaga nan ana magana akan a'immatul huda wad-din. Me wazifan su? Yahdun. Aikin su shine hidayatu irshad. Suna nusar da mutane alkhairi, suna nuna wa mutane abubuwan da Allah yake so ya yarda da su, suna nuna wa mutane abubuwan da Allah yake ki, don mutane kar su aikata waɗannan don su aikata waɗancan. Shine aikin su, yahdun. Sa'an nan kuma suna yin wannan hidayan ne bi amrillahi shar'i, bi shar'ihi, bi kitabillah, bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kenan mai da'awa, mai ƙoƙarin karantar da mutane, wannan ayar tana nuna abin da ake nema daga wajensa shine ya zama yahdi bi amrillah, yahdi bi shar'illah, yahdi bi kitabillah, yahdi bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waɗannan kuma abubuwan guda biyu su ne kamar wazifa na mutum mai da'awa: shiryar da mutane da yi musu da'awa, sa'an nan kuma da'awa da shiryarwar ta zama da shari'ar Allah, ba da yadda kwakwalwar mutum ta tsara masa ko yadda ya ga dama ba, a'a, ya zama yahdi bi amrillah. Sa'an nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya su suka zama a imma, jagorori waɗanda ake koyi da su ba, sai da suka siffantu da siffofi guda biyu masu muhimmanci wadda za mu ji bayani a kansu a cikin wannan littafin. Waɗannan siffofi kuma su ne as-sabru wal yaqin, wadda maluma da suka ga wannan ayar sai suka ce tabbas abin da za a fahimta shine annahu bisabri wal yaqini tunalu al imamatu fid din. Duk wanda yake so ya zama jagoran mutane ta fiskan addini, mai karantar da su, mai nuna musu hanyar Allah, bayan shi a karan kansa ya gyaru, to dole sai ya siffantu da siffar haƙuri da nau'o'insa guda uku, kamar yadda malam zai zo yi bayani. Sa'an nan kuma ya zama mutum mai yaƙini, abin da kake da'awa zuwa gare shi ka samu sakankancewa 100% ka yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shine abun bauta, ka yarda Allah subhanahu wata'ala yana da mala'iku, ya turo manzanni, ya turo su da littattafa, sun zo da saƙon abubuwan da Allah yake so, sun kuma zo da saƙon gargaɗi wa mutane kan ƙin aikata abubuwan da Allah baya so aikata. Sa'an nan kuma a cikin littattafan nan an yi bayanin cewa wannan ita ce gidan aiki, bayanta kuma akwai gidan sakayya, wadda idan bawa ya je wancan gidan, gwargwadon abin da ya yi na aiki da wannan shari'ar da ta zo cikin littattafan Allah, ta zo a harshen manzannin Allah alaihimu salam, gwargwadon haka sakamakonsa zai kasance a gidan ƙarshe. To sai mutum ya yi imani da waɗannan abubuwan da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma ya nemi mu yi imani da shi, sa'an nan kuma ya samu sakankancewa, shakka ya fita daga cikinsa, ya zama 100% ya yarda akwai lahira, ya yarda akwai aljanna, ya yarda akwai wuta, ya yarda akwai azaban kabari, ya shine yaƙini. Don haka mai da'awa ba zai zama jagora a cikin addini, imamun yuqtada bihi fil khair waddin, sai ya zama lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. A taƙaice aya ɗaya ce wacce ta ambaci wazifan du'a kuma ta ambaci sifan su du'a, ko kuma bil ahra in ce a'immatu alhuda waddin, saboda a cikin ayan Allah subhanahu wataala ya ce waj'alna minhum a'immatan A'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Malam in ya zo zai bayani akan wannan bayani faffada, kuma dai sako ne kamar yadda na ambata zuwa ga ɗan uwansa, da kuma yadda yake fatan Allah ya sanya ɗan uwan nasa ya zama ɗaya daga cikin a'immatul huda waddi. Bayan nan kuma cikin littafin sa malam ya tattauna kan waɗannan abubuwa guda shida da na ambata, wadda da samuwansu ne sallar mutum za ta zama sanyin ido a gare shi. Sa'an nan kuma ya yi magana kan abin da ake kiransa as-sa'ada, wadda kowa faɗi tashinsa shine a ce dai ya rabauta, ya tsira, ya zama bawan Allah da zai zama sa'idi wato a lahira kuma sa'idi a duniya, wato rayuwar duniya ya zama yana cikin walwala, yana cikin jin daɗi, yana cikin farin ciki. Sa'an nan kuma idan ya mutu ya koma gidan kiyama, nan ma ya rabauta da aljanna, ya rabauta da ganin Allah, ya rabauta da samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, don ya zama sa'idi a lahira kamar yadda ya zama sa'idi a duniya. Ya yi magana akan abubuwan da suke jawo mutum wato rabo a nan duniya su kuma jawo masa rabo a lahira. Ya ce abubuwan guda shida ne, guda huɗu daga cikinsu suna babi ne na sani da ilimi. Ka san kaza, ka san abubuwa masu alheri, ka san kuma hanyoyi da za su kai ka zuwa ga waɗannan abubuwa, ka san kuma abubuwa na uku kenan masu sharri, masu matsala, ka san kuma hanyoyin da in ka bi za ka nisanci aukawa cikin wato waɗannan ko kuma waɗannan abubuwan ba za su same ka ba. Sa'an nan dangane da abubuwan alkhairi da ka sani cewa kaza yana da amfani, kaza yana da amfani, kaza amfaninsa ta ɓangaren duniya ne, kaza amfaninsa ta ɓangaren lahira ne. Idan ka san wannan, sai kuma ka san wani hanya ake bi a samu kaza, wani hanya kuma ake bi a samu wancan. Su kuma kaza yana cutarwa, kaza yana cutarwa a duniya, kaza yana cutarwa ta ɓangaren lahira. Sai kuma ka san hanyoyin da za ka bi don ka tsira daga aukawa cikin waɗannan abubuwa ɗin wanda za su cutar da kai ko a duniya ko kuma a lahira, su hana maka rabo a duniya ko a lahira. Sa'an nan sai kuma dangane da abubuwa masu kyau ɗin, ka yi ƙoƙarin aikata su a aikace, wannan kuma ɓangaren aiki kenan. Sa'an nan dangane da abubuwa masu muni, su kuma ka nisanci aikata su. So wannan matsalan ita ma ya tattauna a kan ta. Sa'an nan daga ƙarshe ya ce wato jin daɗi da farin ciki na haƙiƙa yana tattara ne cikin sanin Allah da tauhidin Allah da kuma wato al'unsu billah. Mutum ya rinka ganawa da Allah, yana ɗebe kewarsa a lokacin da yake ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wato sallolin dare da ibadu da Allah yake neman bayi su yi. Sa'an nan kuma ya rufe littafinsa da ambato abubuwa guda huɗu masu muhimmanci, wadda ya bayyana cewa duk abin da ya ambata wa ɗan uwansa a cikin wannan saƙon, idan aka samar da abubuwa huɗu da ya rufe littafin da su, to tabbas duk za su samu wa mutum. A taƙaice ‘yan uwana, daga ɗan abin da ya gabata na ƙoƙarin dunkulallen sharhi kan abin da littafin ya ƙunsa, za mu fahimci muhimmancin littafin, ko in ce saƙo da wasiƙa da ɗan uwa ya tura wa ɗan uwansa. Kuma dai za mu fahimci cewa wasiƙa ce wadda hadafinta da'awa ne, hadafinta tunatarwa ne, hadafinta fatan alkhairi ne ga ɗan uwa, ba hadafinta kasuwanci ba, ba hadafinta tambayan yaya halinku, ya 'ya'yanka, yaya waye. Akwai irin wannan wasiƙan kuma ya halatta a yi, amma ta gefe guda akwai irin wannan wasiƙar wadda ita ma ita tafi muhimmanci, sashi ya rinka tunatar da sashi, kuma shine saƙo na nima ya zuwa gare ku. Idan dai Allah ya sa ta faɗo hannunsa, ya bi duk hanyar da ta halatta, hanyar da ta kamata wajen isar da ita da tallata ta wa 'yan uwansa musulmai. Lallai ɗaya daga cikin malumanmu na wannan zamani ya yi ta karantar da mutane wannan risala a majalis da dama. Sa'an nan kuma ya yi ta wasici cewa da Allah duk wadda wannan wasiƙa, wannan risala ta shigo hannunsa, saboda fa'idanta da kuma yadda fa'idan nata bai taƙaita ga masu da'awa kaɗai ba, a'a, akwai abubuwan da kowane musulmi yana buƙatansu, to a isar da ita ga ɗaliban ilimi, a isar kuma da ita ga dukkan musulmai. Don haka wannan dai shine saƙonmu a wannan majalis da kuma majalis da za su biyo bayansa insha Allah. Karatu ne cikin wannan wasiƙa, da fatan kuma Allah ya mana jagoranci. A farkon littafinsa abin da malam ya fara da shi ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, Allahul mas'ulul marjuwul ijaba, An yuhsina ila al-akhi ala'i ad-din fi ad-dunya wal akhirah wa yanfa'a bih wa yaj'alahu mubarakan aynama kan, fa inna barakata ar-rajuli ta'limuhu lil khairi haythu hal wa nushuhu li kulli man ijtama'a bih. Qala ta'ala ikhbaran anil masih alayhi salam: waj'alani mubarakan aynama kunt, ay mu'alliman lil khair, da'iyan ila Allah, mudhakkiran bih, muraghiban fi ta'atihi, فهذا من بركة الرجل، ومن خلا من هذا فقد خلا من البركة، ومحقت بركة لقائه والاجتماع به، بل تمحق بركة من لقيه واجتمع به، فإنه يضيع الوقت في الماجرايات ويفسد القلب، وكل آفة تدخل على العبد فسببها ضياء الوقت وفساد القلب، وتعود بضياء حظه من الله ونقصان درجته ومنزلته عنده. ولهذا وصى بعض الشيوخ فقال: احذروا مخالطة من تضيع مخالطته الوقت وتفسد القلب، فإنه متى ضاء الوقت وفسد القلب انفرطت على العبد أموره كلها. وكان ممن قال الله فيه: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Malam ya fara da wannan wadda a farko addu'a yake yi da fata, ya ce Allah ne kaɗai yake roƙo, kuma shi ne abin a yi fatan ya amsa abin da aka roƙa, shi ne Allahul mas'ulul marjuwul ijaba. Yana roƙon Allah, yana kuma fatan Allah ya amsa abin da ya roƙa wa ɗan uwansa. Me yake roƙa wa ɗan uwansa? Abubuwa guda uku muhimmai. Na farko, an yuhsina ila al-akhi ala ad-dini fi dunya wal akhirah. Wannan shine wadda Ibn al-Qayyim yayi wannan wasiƙar ya tura masa ɗan uwansa Alauddin, risalatun akhawiyya. Yace yana roƙon Allah, Allah ka kyautata wa ɗan uwana Alauddin, ka kyautata masa a duniya, ka kyautata masa a lahira. Ya Allah, ina roƙonka ka kyautata wa ‘'yan uwana musulmai gaba ɗayansu a duniya, ka kuma kyautata musu a lahira. Addu'arsa ta farko kenan. Na biyu kuma, wayan fa'abe, yana roƙon Allah, Allah ya amfanar da bayinsa da ɗan uwansa Alauddin. Wato Alauddin ya zama mutum mai amfanar da bayin Allah, sawa'un mutane ne ko dabbobi. Addu'a na biyu da ya masa kenan a farkon wasiƙa. Na uku, wa yaj'alahu mubarakan aina ma kan. Yana roƙon Allah ya sanya ɗan uwansa Alauddin ya zama mutum mai albarka a duk inda ya samu kansa. Addu'o'i guda uku wadda ɗan uwa ya buɗe wasiƙarsa da yinsu ma ɗan uwansa. Wannan kuma zai buɗe zuciyan ɗan uwansa, ya ƙara masa nishaɗi, ya sa shi ya samu ƙarfin gwiwar karanta wasiƙar gaba ɗayanta a cikin lokaci, ya kuma maimaita ta lokaci bayan lokaci. Lallai irin waɗannan addu'an ina yin su wa kaina, ina kuma yi muku da fatan Allah ya kyautata mana a duniya da lahira, sa'an nan ya amfanar da halittunsa da mu, sa'an nan kuma ya sanya mu mu zama masu albarka a duk inda muke. Ya Allah ka amsa mana. To bayan ya faɗi addu'a ta uku cewa yana fatan ɗan uwansa ya zama mai albarka a duk inda yake, sai ya ƙara bayani da sharhi da ta'alili cewa albarkan mutum yakan kasance ne idan ya zama yana karantar da mutane alheri. Fa inna barakatar rajuli ta'limuhu lil khairi haythu halla, duk inda ya samu kansa. Idan yau Allah ya sa ka samu kanka a ƙauye, ka samu kanka a riga, ka samu kanka a wuraren da mutane ba su kar iya alwala ko tsarki ko sallah ko azumi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake alwala ko yake sallah ko yake wannan ibadar ko wancan ba, ka tashi ka karantar da su gwargwadon lokaci, gwargwadon abin da ya sauka. Idan ka samu kanka cikin ɗaliban ilimi, ka amfanar da su da wannan ko da wancan, shine albarkan mutum. Saboda lafazin albarka a larabci shine annama'u wa ziyada, annama'u fil khair wa ziyada. A ce wani alheri da yake tare da kai, to a ce ya ta bunƙasa, ya ta kumbura, sa'an nan kuma ya ta ƙaruwa. Sai a ce duk inda ka samu kanka, ka yi me? Ka karantar da mutane abin da ya sauwaƙa. Ya ce albarkan mutum kuma shine wa nushuhu li kulli man ijtama'a bihi, duk wanda ka haɗu da shi ka masa nasiha, ka nuna masa abin da zai amfane shi a duniya ko a lahira.
Wannan kuma ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan an-nushu li kulli muslim wa nushuhu li kulli man ijtama'a bih. Duk wanda ka haɗu da shi ka nuna masa wani abin da zai amfane shi ko a duniya ko a lahira. Idan mutum ya kasance haka sai a ce mutum ne mubarak. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa dangane da bawansa annabinsa Annabi Isa alaihi salam: waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Anan Annabi Isa yana bayyana cewa Allah ya sanya shi ya zama mutum mai albarka a duk inda ya samu kansa. Wato mutum mai amfanar da mutane, mutum mai yin da'awa wa mutane, mutum mai karantar da mutane. A taƙaice jama'a, mun ɗauko karatu, mun fara karanta wasiƙar wannan malami, ga lokaci yana ƙoƙarin karatowa. Ku yi haƙuri mu tsaya a nan. Idan Allah ya kawo mu a darasi na gaba sai mu ɗora daga wannan gaba. Muna fatan Allah ya masa sakayya kuma Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji na darasi a cikin wannan littafi. Allah kuma ya karɓa mana. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.